Tsarabar azumi rana ta 10, hanyoyin gyara fata, hanyoyin haɗa sabulayya na gyaran jiki da maganin ƙuraje da tabo na fuska da sauransu. Wato wannan hanyoyi ne da maza da mata za su iya amfani da su domin gyara fatarsu ta ringa sheƙi, tana ƙamshi, tana kyau, tana ƙyalli. Maganin da zai gyara fata sosai ta yi kyau. Ko da irin mutanen da suka ɗan yi bleaching haka, hannuwansu da ƙafafunsu ya lallace, to insha Allah, in Allah ya yarda idan suka yi wannan haɗi zai sa jikinsu ya yi kyau, ya magance duk wannan ɗan baƙi-baƙin na hannu ko na ƙafa da ke fitowa idan mutum ya yi bleaching. To, ‘yan uwana maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Likitan Mata. To, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata. Muna kawo muku abubuwa daban-daban daban-daban waɗanda za ku iya gyara jikinku da fatarku da dai wasu abubuwa. Sannan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Babangida Likitan Mata YouTube channel, muna so ku ringa muna subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa domin ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa na ƙaruwa kamar yadda aka saba. Sannan masu buƙatar su siya magungunanmu ko kuma su yi rijista ta shiga group ɗinmu na koyon kalaman soyayya ko na koyon gyaran jiki ko na koyon haɗa magunguna ko na koyon girke-girke, su ma za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18 ko 081 79 70 48 42. Waɗannan lambobi namu dukansu ana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta hanyar kiran waya, kuma ana iya mana WhatsApp, insha Allahu za a same mu. To, da farko dai shi gyaran jiki kamar tsafta ne, saboda gyaran jiki kamar ƙara cika addininka ne, domin annazafatu minal iman. Gyaran jiki kuma tsafta ne. Wani za ka ga jikin shi ya lalace sakamakon irin aikinsa ko sana'arsa. Wani kuma za ka ga cewa fuskarsa ƙuraje, mene ne, ko ƙyasbi ko ɓakarwa, mankarwa duk ta ɓata jikin mutum, namiji ko mace. Wasu kuma bleaching suka yi jikinsu ya lalace. To, da farko dai za a iya nemo haɗi na farko, domin haɗin haɗi ne kala-kala. Da farko za a iya nemo garin zogale, garin zogale. Idan aka nemo garin zogale, sannan a nemo garin shuwaka. Shuwaka wannan da kuka sani, zogalen da shuwaka ma za a iya neman su ɗanyunsu, a shanya su a inuwa su bushe, sai a maida su gari. Idan aka maida su gari, sannan za a iya samun farar albasa a ɗan yayyanka ta, ita ma sai a yi ƙoƙari ta zama gari. Idan ta zama gari, sannan sai a nemo sabulayya, su mutum zai iya nemo duk waɗanda yake so. Ba wai dole dole sai kalar da aka faɗa ba. Amma dai akwai sabulayya iri daban-daban, amma ba na bleaching ba. Ko wane sabulu ka yarda da shi wanda ke amsa jikinka ko wanda ke amsa jikinki, za ki iya nemo shi ki haɗa da waɗannan abubuwa. In kika haɗa da waɗannan abubuwa, za ki haɗa su wuri ɗaya, sannan ana ɗan iya zuba manja kaɗan amma. To, idan aka haɗa waɗannan abubuwa wuri ɗaya da sabulayya, za a kirɓa su, a daka a daka su haɗa jikinsu sosai, sai mutum ya ringa wanka da su. I'm sorry, za a iya sa ambur. Ambur yana nan normal kamar man shafawa, shi ma za a iya sa shi a haɗin. Idan aka yi wannan haɗi, wato haɗin yana gyara jiki, yana sa jiki ya yi sheƙi, ya yi ƙyalli, ya yi kyau. Sannan sai hanya ta biyu kuma, za a iya nemo ayaba.
In aka nemo ayaba aka yi ƙoƙari aka maida ta gari, sannan sai a nemi ƙwai a cire wannan ruwan ƙwan, ainifin ƙwanduwar ƙwan sai a neme ta. In aka neme ta, sannan sai a nemo lemun tsami, lemun tsami, sannan sai a nemi fulawa da zuma. In aka nemi fulawa da zuma, wannan haɗin shi ma idan aka yi shi haka aka gyara shi, sannan sai a nemi kanumfari. Kanumfari a yi ƙoƙari a maida shi gari shi ma. In aka maida shi gari duk sai a haɗe a wannan haɗi. In aka maida shi, to za a ringa ɗiban shi ana wanka da shi, wasu kuma suna shashshafa shi a jiki da ruwan zafi haka ana taɓawa ana shafa shi, sai a bar shi a jiki ya yi kamar awa 1 haka ko minti 30 sai a yi wanka. Ko amarya take wannan haɗi, za ta ga yadda jikinta zai dawo, zai yi kyau, zai yi ƙyalli, zai yi sheƙi. Duk wanda ya kalle ta zai ga kamar ma ta irin samu hutu ne, abubuwa sun kankama komai normal. Saboda wannan haɗi yana maganin haɓakalwa, ƙyasbi, maƙero da dai duk wasu abubuwa da suke ɓata jiki. Insha Allah in an yi wannan haɗin za a dace. Sannan ne ga kuma wani haɗi da za a iya yi. Za a iya a nemo fulawa, wannan fulawa da aka sani, sannan sai a nemo zuma, sannan a nemo garin dalbejiya. Dalbejiya a yi ƙoƙari ko sanyinta ko wannan ɓawonta haka sai a ɗan daddatsa sai a mai da shi gari, ko kuma kunnuwanta, a dai samu garin dalbejiya. In aka samu aka gyara shi aka tsaftace aka mai da shi gari, sannan sai a nemo irin zuma haka ita ma a aje ta gefe, sai a nemo lalle wannan na Hausa shi ma a maida shi gari. In aka maida shi gari shi ma aka tsaftace, sai a nemo garin alkama. In aka nemo garin alkama shi ma aka tsaftace shi aka tabbatar gari ne mai kyau, sannan ne sai a nemi manja kaɗan shi ma a haɗe shi da zuma. Sannan ne sai a nemo kanwa, wannan kanwa da kuka sani. In aka nemo kanwa ita ma za a yi ƙoƙari a niƙa ta ta zama gari. Sai a haɗa waɗannan abubuwa wuri ɗaya gaba ɗaya. In aka maida su wuri ɗaya, sai a ɗauko wannan manja ɗin da zuma. In ana so ita ma ƙwanduwar ƙwai a wannan haɗi za a iya sawa da madara ta gari. Wannan haɗin shakundum kenan, don gaskiya wannan haɗi da yawa ko haɗawa aka yi aka siyan ma mace da shi ta yi amfani da shi, da yardar Allah za ta yaba, za ta ji daɗi, za ta ga kuma haɗi ne wanda yana da kyau, wanda insha Allah in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da shi to za a ji daɗi ƙwarai da gaske. To saboda haka wannan haɗi ne wanda idan dai ana yin shi in Allah ya so ya yarda za a samu har irin laushin fata da ƙyallinta da sheƙi. To saboda haka sai an gwada akan san na ƙwarai. Masu buƙatar bin mu ta yanar gizo za su iya bin mu ta YouTube channel ɗinmu mai suna Babangida Likitan Mata TV, ko kuma ta lambobinmu na WhatsApp da muka ba da, ko kuma ta Facebook ɗinmu Babangida S Naira Amir, ko kuma ta Instagram ɗinmu mai suna S Naira Likitan Mata, ko kuma Babangida Likitan Mata. Sai.